Hutubarmu ta yau take ne game da bankwana ga watan Ramadana na wannan shekarar. Bankwana. Wannan ita ce Juma'a ta ƙarshe ga watan Ramadana na wannan shekarar. A Juma'a mai zuwa sai ka ga mun shiga watan Shawwal, imma 2 ga watan Shawwal ko kuma a ce 1 ga watan Shawwal, insha Allahul Karim. Allah ya azurta mu da a karasa da mu ga wannan watan Ramadana, kuma ya azurta mu da yawa yawan watan Ramadana nan gaba shekaru da dama. Ya ku ‘yan masu girma, ina wa kaina wasiya da mu gabaki ɗaya da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku dawwama a kai a kowane lokaci, a duk inda kuma kuka kasance. Allah madaukakin sarki ya yi kira ga muminai da cewa idan har kuka ji tsoron Allah madaukakin sarki, zai sanya maku furqanan, mararraba, abinda za ku ringa tantance gaskiya da karya da shi, ya kuma kankare maku kurakuranku, ya gafarta maku zunubanku. Lalle Ubangiji subhanahu wata'ala ma'abocin falala ne mai girma. Ya ku masu azumi, ku sani fa cewa lokaci na ta tafiya, kuma in har ya shuɗe bai dawowa kuma har abada. Wanda ya riga ya wuce, ya wuce kenan, babu maganansa kuma ba maganan sake dawowa. Kamar yadda kwanaki suke ta tafiya, suna ta biye, suna gaggauta bibiye juna. Jiya ne aka ce Alhamis, yau gashi muna Juma'a. Alhamis ya riga ya shuɗe, sai dai a yi maganar wata Alhamis kuma, amma ba ba. Haka kwanakin ke bibiye ga juna cikin sauri. Lokaci kuma na ta tafiya da mutum, yana ta daukansa daga wannan wajen inda yake yanzu zuwa inda zai tabbata na dindindin har abada, imma aljanna ko kuma aljanna. Ya ku ‘yan masu girma, gashi wannan wata mai albarka na watan Ramadana, sauran a nade tabarman mai albarka na wannan watan, bayan da an shimfida mana su ga masu neman aikata alkhairi kwanaki kusan nawa da suka shuɗe. Ga yanan muna ƙirga kwanaki ne, yau mun tashi da azumi na 23 ko? Ko? Azumi na 20 da nawa? Da nawa? Ashe kun fi ni kirge. Mun tashi da azumi na 24. Saura mana 'yan kwanaki kaɗan, kamar yadda suke ta kai komo yanzu wajen shigan kasuwa, ana ce masa sauran takalmi, wasu a ce sauran gilashi na yara ko, wasu a ce sauran balan-balan, wasu a ce kaza, wasu a ce kaza, wasu a ce kaza. Nan da 'yan kwanaki kuma cikin yini ɗaya a ce an gama yayensa, sai kuma in har wani lokaci kuma a ce sabon za a saya, ba za a maimaita amfani da wannan ba kuma. Haka kwanaki ke ta tafiya. Madalla ga mutumin ɗaya daga cikinmu da ya tsaya tsayuwa a mararraba, yana ta tambayan kansa, yana ta tunani da waiwayar ababen da ya gabatar a wa'yancan kwanakin da suka shuɗe da dararen nan da suka shuɗe wa'yanda ba su yi nisa da shi ba. Zai iya kaiwa ƙarshe lami lafiya ba tare da an sami nakasu ko tasgaro a cikin wa'yannan kwanakin da suka rage ba, kamar yin yasasshiyar zantuttuka da maganganun bata da zage-zage da fadace-fadace. Wake da tabbacin haka a cikinmu? Menene nasibinmu, rabonmu da muka ci ko muka yi ko muka samu daga tilawa alkur'aninmu, Da tsayuwar da muke ta yi, da sadakoki da muke bayarwa, wanda har yanzu muna kara kira a kara fitar da wa'annan. Ba abin da za mu yi maka kai a yanzu illa mu zaburar da kai fidda lokacin da kai in nan za ka iya fiddawa da kanka. Kana tafiya ba ka da tabbacin wa'anda za ka bar ma wasu su iya fidda maka da naira 1, sai dai su yi ta hayaniya da cece kuce da neman ina certificate na waje kaza, banki na kaza. Mafiya yawa sai ka ga ba mai tunanin me za a aika maka da shi da za ka ci moriyarsa. To me zai hana ka kai tun da yanzu Allah ya azurta ka ya baka damar ba za ka ciyar ba don ka more abun a gobe kiyama? Yi makanka wannan tattalin, don wanda kai makankan nan shine kake da tabbacinsa, wanda za ka bari a baya baka da tabbacinsa, baka da shi. More daman nan kuma na watan Ramadana da muke cikinsa a yanzu, bayar kawa kanka ne. Allah ya ba mu daman bayarwa. Shimfida alkhairai ga mutane. Wane ne zuciyarsa ya zamo mai rauni, ya yi taushi a cikin watan Ramadana? Idanuwansa na zudda hawaye mai tsada, zuciyarsa na jin daɗi na ababen da yake ta gabatarwa. Kaga yana jin shi ma kansa in yayi wani aiki na alkhairi yana jin samun ɗaukaka. Gaɓoɓin jikinsa suna ta kara inganta da gyaruwa. Abin da yake fada, yake furuci da shi da harshensa na alkhairi ne. Abin da yake amfani da shi, wato da hannunsa ya kai gare shi, alkhairi ne. Inda yake taka da kafafuwansa zuwa gare shi wajen alkhairi ne. Mutane nawa ne? Ya kamata muna wa kawunan tambayoyi. Wane ne watan Ramadana ya canza masa rayuwarsa zuwa ga mafi alkhairin rayuwa da yake kansa a da? Wane ne a cikinmu? Shin kai kana daga cikin wa'inda Ramadana, azumtar wannan watan ya yi tasiri a rayuwarka, ya canza maka tunani, ya canza maka yanayi fiye ga yadda kake a da? Ko dai wa'insu can ne da babu bambancin tsakanin watan Ramadana da shauran watanni a wajensu, haka anaka ɗin yake? To duk wanda yake waiwaya da bincikar kansa da sa kansa a kan faifai, yana tambayan kansa, yana bincikan kansa, to lallai wannan akan aikin alkhairi ne. Kullum in yayi tunani yana samun kansa akan aikin alkhairi, to ya gode wa Allah madaukakin sarki. Wanda kuma ya sami kansa a kishiyar haka, to kar fa ya zargi kowa sai kansa shi. Ya ku masu azumi, wadanne karatuttuka ne mai karantarwar muka amfana da shi a wannan wata mai albarka na Ramadana? Lallai watan Ramadana ya karantar da mu cewa mutum da kake gani ba bakin komai ba ne ba, shi mai rauni ne shi duk inda yake, komin tsammanin mutane da duba zuwa gare shi cewa mai ƙarfi ne, shi ba bakin komai ba ne. A ce masa ya bar ci, a ce masa ya bar sha na tsawon lokaci da ba zai kasa da awa 11, 12 ba a yini, ya kuma yi wannan a haka nan tsawon wata ɗaya, a ce kuma bai darastu ba da rayuwa ba, a ce bai koyi wani darasi ba a cikin wannan barin cinsa da barin shansa da ya yi. Shi yasa zaka ga in har aka ce an doshi fadowar rana, haka zaka ga waɗansu hatta daga kafan kayi kamar ka taimaka masa ne wajen goya shi wajen tafiya, amma kuma yana gama shan ruwa kuma a sha, sai ka yi mamaki inda za ka same shi kuma. Ka ga mutum ya takura a dangane ga abin da yake na sha'awa. Wannan ke nuna cewa kai innan mabukaci ne. Me yasa ku za ka nemi wadatuwa daga wani cin Allah madaukakin sarki? Ya kai dan adam, ka sani kai mabukaci ne fa gare shi.
Watan Ramadana ya karantar da mu cewa zuciya da ran dan Adam baya kara ingantuwa kamar irin wannan lokacin da dan Adam yake barin ci, yake barin sha, yake kuma ladabtar da kallonsa da ganinsa da jinsa, ya hana kansa abin da zuciyarsa ke ba shi shawarwari ya yi, shi kuma yana cewa lallai ba zan ba. Zuciyar na ta tura shi ya ce ni kuma na kame ba zan ba. Ka ga yadda dokokin yawa kaka daga ababen da suke na sabo, baya son ya kusanci ya yi makwabtaka da ababen da suke na shahawa da za su iya kai shi ga halaka. Dan Adam a yayin da musulmi yake cikin wa'annan lokacin, haka rayuwarsa yake. Ya ku musulmai, ku sani cewa a ƙarshen kowane al'amari, kowane aiki akwai sakamako da za a bawa mutum. Duk wanda ya aikata ya kuma cika aikinsa yadda ake so, to haka kuma za a cika masa sakamakonsa fiye yadda ma yake tsammani. Duk wanda kuma aka same shi da tasgaro a cikin aikinsa, to ya sani cewa sakamakon wannan tasgaron da nakasun da za a samu daga gare shi a dalilin wannan shine ainihin hana lada da kuma karshensa nadama ne. Ya kai ɗan uwa masoyina, wannan wata mai albarka ya yi nisa, yana ta tafiya. Waɗanda suka kyautata, wasu daga cikinmu sun kyautata ayyukansu a ciki, kamar yadda kuma ba za a rasa waɗanda suka munana ayyuka ba a ciki. Mu sani wannan lokacin ko dai ya zamo shaida gare mu ko kuma shaida a kanmu da kuma abin da muka yi mai bankwana da shi na ayyuka. Ababen da muke yi a ciki na azumi da tsayuwa da kyautatawa ga shauran mutanen, mu sani fa cewa Allah madaukakin sarki ya mana tattali na sakamako daga gare shi. Wanda kuma suke ta tozartar da lokacin na wannan watan a dalilin gafala, wato rashin kula da kau da kai ta sabo ko ci da babu fa wanda yake da tabbacin cewa za a sake bashi damar azumtar wani watan Ramadana kuma a nan gaba. Babu mai samu, babu mai wannan tabbacin. Ko dai ya zamana a ce na badin mai sanya shamaki ya shiga tsakaninmu da watan, shine me? Shine wa mai yanke jin daɗi, hadimul lazzat wa mufarriqul jama'at, mai rarraba tsakanin mutane, ya zo ya kawo hari ko gare ni, ni mai magana, ko kai mai sauraro, ko dukkanmu, sai dai a yi labarin wani lokaci an yi waɗansu mutane masu irin kaza da kaza da kaza. Daka yanzu nan da kake da damar, mori daman ka yi abin da ya dace. Lallai wanda ya ji daɗi ya kuma sami dacewa a wannan watan Ramadana shine fa wanda ya cikasa wannan watan Ramadana da ayyuka kyawawa, ya kuma kara inganta niyyarsa, yana kuma yawai tambayar zuciyarsa da yawan istighfari da tuba ingantacce a ƙarshen watan Ramadana. Fa innal a'mala bil khawatim, domin ana duba ne zuwa ga dame mutum ya cika, ba da menene ya fara ba. Da menene ya cika, ba da menene ya mai ba ya fara ba. Shi yasa zaka ga mutum ya gama shegantakarsa da sharholiyarsa gabaki ɗaya, a ƙarshen kuma ka ji lokacin mutuwan ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kaga duk wancan da ya yi a baya Da wanne za a lura da shi yanzu? Da abin da ya cika da shi. Shi yasa ni da kai dole ne mu ringa tunani da me za mu cika, a wani yanayi za mu tafi. Ba wanda yake da tabbacin wannan. To shi yasa kullum kuma wannan ya zame maka abun tunani. Idan har mutum ya tashi yin wani abun da ba daidai ba, ya ce to idan mutuwa fa ya zo ya same ni kan wannan, an yi mummunan cikawa, an yi abun kunya. Ya ku yanwa, duk wanda fa ba a gafarta masa ba a wannan watan mai albarka, to a wani lokaci ne kuma za a mai tsammanin samun gafarar Allah madaukakin sarki? Idan har a watan Ramadana mutum ya yi hasaran gafarar Allah madaukakin sarki, to a yaushe ne kuma za a mai tsammanin ya sami yafiya da gafarar Allah madaukakin sarki? Watan da yake na garabasa. Duk wanda kuma aka maida masa abin da yake gabatarwa ko dacewa a daren Lailatul Qadr ba a buƙata, aka maida masa da nasa, to kaga ba abin da ya kai wannan tabewa da kasara. Haka Ibn Rajab rahimahullahu yake cewa ya karbo daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu cewa in har aka zo ƙarshen daren Ramadana, haka ka ji Sayyidina Ali zai ringa zagayawa yana shela, ina wa'anda, ina ma a ce zan san wa'anda aka karba masu ayyukansu na taya su murna. Da yana da labarin wane an karbi ayyukansa, wane nasa, wane, shi zai ringa bin su har ya je ya taya su murna. Haka nan ma ina da zai san wa'anda ba karba musu ayyukansu ba, sai ya je yana musu taziya, wayyo, sai da ta gaba, sai da yi kaza. Amma ni kowa ya san abin da yake aikatawa. In na taya murna ne ya sani, in na wanda za a mai ta'aziyyan ne kowanne mu mun sani. Da haka kowa ya ringa waiwayar abin da yake aikatawa. Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa. Ya ku yanwa masu girma, lallai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shara'anta mana a ƙarshen wannan wata mai albarka waɗansu ayyuka manya-manya, waɗanda da su za a tottoshe waɗansu ramuka da ba mu samu mun ciccike ba, sai Allah madaukakin sarki ya ciccike mana su da waɗannan ibadun da ya shara'anta mana yin su a ƙarshen wannan watan mai albarka. Kaga inda kuma mutum aka ɗan sami rauni wajen ba a samu an yi kaza da kaza da kazan ba, wa'yansu daga cikin ibadun nan da Allah ya shari'anta mana yin su, sai kaga Allah an yi amfani da su wajen ciccika mana wa'yannan wajajen. Kaga kuma yin wa'yannan ibadun a ƙarshen watan zai kara bunƙasa mana girman ladar. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ladabtar da mu cewa ƙarshen watan Ramadana mu yawa yin istighfari da godiya ga Allah madaukakin sarki da tuba ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah yake ce mana, "Walitukmilu al'iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum mene tashkurun." Da haka yawaita yin istighfari. Shi ibadan sallah, kana sallamewa aka sunnanta maka yin me? Istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, yin hakan sai ka ga waɗansu abubuwa da aka samu a lokacin da kake sallan nan na masu rauni a matsayinka na dan adam, an tottoshe maka, an kakkauda su, an yayyafe maka su. Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. Haka nan kuma an shara'anta mana zakatul fitri don nuna godiya ga Allah madaukakin sarki bisa ga ni'ima na dacewa da Allah ya mana na azumtar watan Ramadana da tsayuwa a cikinsa, da kuma kara wanke azuminmu da muka gabatar, a kara tsarkake mana azuminmu da tsayuwan da muka yi na waɗansu abubuwa Da ba a rasa ba suka aikata a cikin watan Ramadana, da kuma domin ciyar da kan ranar sallah, mabukaci da kullum sai ya fita yake samun abin da zai kai baki a ranar sallar, ya zauna a gidansa a wadatar da shi da abinci, shi ma yau ana sallah ne. Kagan inda zaka je irin su Zatek ɗin nan, an san Zatek ai, na san wajen kuke zuwa wajen sayan kaji. Kaga in ka sayi na gida kamar ƙwaya 20, kaga sai ka kara guda biyar a kai. Makwabtan na su ma ka ce a kai gidan wani, a kai gidan wani, a kai. Kaga wannan baya cikin menene zakatul fitri, wannan kyautatawa ne. Sannan ka ce to a zo a auna shinkafa, ko a ɗau buhu ɗaya a kai ma wani, rabin buhu a kai ma wani, rabin buhu a kai ma wani. Kaga ka riga ka bashi menene cewa ran sallah shi mai zauna ya yi mene, ya yi godiya ga Allah sarki. Allah ya ba mu sa'a. Wannan kuma don a kara zaburar da mu don nuna yanwantaka da ɗayan takar da ke tsakanin mu musulmai. Ana fidda zakatul fitri ne sa'i ɗaya na abinci da ya fi shahara a gari. Kasan ku 'yan Abuja ne, ko ba haka ba ne? Wani abinci ne mafi shahara a Abuja? Kada ka ce min masara. Na? Shinkafa. Irin wannan 'yan London ɗin nan, London ba da 'yan Kano, 'yan London ɗin na da koma wanke shi ba za ka yi ba, ka zuba tukunya ne kawai. Shi ne za ka fidda a matsayin zakata. Amma idan irina irina ne masu fidda masara ko gero, to fidda ka ranar sallah. Ana ce maka saura kwana 2 ko kwana 1, sai ka fidda ka bama wanda za ka bamawa. Kaga shi kuma sai ya yi tattali yadda zai gyara shi ya zama abinci kafin ranar me? Kafin ranar sallah. Babu laifi. Tsakanin bayan sallan asubahi da kafin a fita zuwa ina? Zuwa idi. In har bayan an fita ne ko bayan sallan idi ne, sadaka ne, ba zakatul fitri ba kuma. Ga kowa. Ana kuma fidda wannan zakatul fitri ga babba da yaro, ba a bambancewa. Duk waɗanda suke ƙarƙashin kulawanka ga baki ɗayansu ne za ka yi lissafinsu. Amma wani don tsabagen rowa ya fi ƙarfin buhu ɗayan, amma sai ya ce a buɗe buhun, mutane 10 ne, sai ya ce a zubo ɗaya, biyu, uku. Bayan ka san buhu ɗayan nan da ya fi ƙarfin menene? Ya fi ƙarfin zakatul fitr na mutane 10 na, a maimakon ya ba da buhun ya ce a tafi da shi, kaga ba ya kyautata ba kenan. Aunawa za a yi, shaura ya ce a ijiye. Kaga tsabagen rowa kenan. Ya ku yawa masu girma, daga cikin abin da aka shara'anta a ƙarshen wannan wata mai albarka shine fita ga sallan idi da masa tattali na abinci kala-kala da za a ci. Ba azumi a ranar da ake idin ake sallah, ba azumi a ranar idi, imma idil fitr ko idil adha. Domin hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu da ya ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi hani ga haka, wanda ya tabbata a cikin Sahihu Muslim. Idul Fitr kwana ɗaya ne kadai, da haka wasu malamai suna ganin cewa da zaran an yi idi yau, gobe mutum na iya fara azuminsa na yaushe? Na sittu Shawwal. Ya ji cewa ba sai ai jiki ya zo ya saba kuma da yanayin ba, ya jera abun kawai ga baki ɗaya, lokaci ɗaya ya gama su, babu laifi. Ko kuma in ana bi mutum bashi, ya fara ramakon washe gari sallar, babu laifi.
Kamar yadda waɗansu malamai suka tafi akan haka. Haka nan kuma gabaki ɗaya ke fita zuwa ga sallan idi, da maza da matan da manyan da tsofaffin da matasan da yaran, gaba ɗaya ke fita zuwa ga sallan idi. An kuma so mutum ya yi kwalliya ga sallan idi, ya sanya kayan mafiya kyawu daga cikin kayan sawarsa. Mustahabbi ne yin wanka, kada mutum ya zo kamar yadda za ka ga wa'yansu jigi-jigi, an gane jigi-jigi ko? Kayan gaye nan gaye nan haka zai shigo, in kai magana ya ce to hayi sallah na zo yi. Idan ka tambaye shi, za ka iya zuwa wajen surukanka a hakan? Inda kake neman amaryan, za ka iya zuwa wajen shi a hakan? Zai ce maka me? Ko za ka iya zuwa wajen shugaban kasa a haka? A ce yau shugaban ƙasar Najeriya yana kiranka, za ka iya zuwa wajensa a haka? Zai ce a'a. Ta ana so mutum ya yi kwalliya, ya yi wanka kafin ya yi fita zuwa ga sallan idi. Sannan kuma an so ga sallan ga Idil Fitr mutum ya ci wani abu kafin ya fita zuwa ga idi, ko da dabino ne, don a bambanta tsakanin azumin da kuma ranar idin. Sannan ana so ne mutum ya ci gaba da kabarbari tun lokacin da aka ce an ga sabon watan, wato jaririn watan Shawwal, ya ci gaba da yin kabarbari har zuwa lokacin da za ya je masallacin idi. Ba sai an yi gabatar da wata nafila ba, zama zai yi ya ci gaba da wayannan kabarbarin har liman ya iso. Sifan kabarbarin: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu. Allah madaukakin sarki ya sa mun dace, ya azurta mu kuma da watan witnessing watan Ramadana a shekaru masu yawa nan gaba. Kuma abubuwan da kuma ake ta bayarwa na gudunmawa, Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Amma duk da haka, kada a gajiya, 'yan agaji za su sake zagayawa da wani ɗan kati da ke ɗauke da account number na masallaci, musamman na azumin watan Ramadana. Muna da shauran kwanaki don kai maka kara samun falalan wannan watan mai albarka, domin akwai gibi har yanzu ga budget ɗin da aka sanar na wannan masallaci. Akwai gibi, ana kan cin basussuka ne game da abubuwan da ake ta gudanarwa a yanzu haka. Da aka ba da gudunmawa, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Dama wasu sun kawo complaint cewa a waje ba account number, ba a komai. To shi yasa liman ya ce to a buga, ko ba haka ba ne liman? A buga wannan account number a rarraba har a can waje. Mai ₦1 bayar, mai 1,000 bayar, mai miliyan 1 bayar. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana gabaki ɗaya. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.